Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ina ɗauke da maganganu ne guda biyu insha Allahu ta'ala akan wannan bawan Allah wanda ake kira Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda yake zaune a Bauchi. Duk wanda yake social media da ma wanda baya yi ya ji abubuwa da suka yi ta faruwa kwana 2 zuwa 3, ko in ce sati ɗaya da suka wuce. To ala ayi halin, tsakani ga Allah, abu ne guda biyu da zan yi magana akan shi mai muhimmanci da amfani. Farko dai, ya kamata dukan mu musulmai mu tashi mu nemi ilimi, saboda shi neman ilimi wajibi ne akan dukkanin musulmi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, kuma manzon Allah ya yarda da shi. Magana ta biyu, bana tare da Malam Idris akan wannan magana da yi, alal haƙiƙa gaskiya tsakani ga Allah. To amma akwai abubuwan da ya kamata a ce mutane suna dubawa. Matsayin Allah subhanahu wa ta'ala daban yake, haka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma daban yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana sayyidin waladi Adam wala fahar, ni ne shugaban dukkanin 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wasalam. Manzon Allah ya ce kuma ba alfahari nake yi ba. To Malam Idris ya faɗi gaskiya ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya kuma ya kuskure, wanda kuskuren shi ya hana a ga gaskiyar da ya faɗa. Tabbas a haƙiƙanin gaskiya ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kowa ya yarda. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rawar da zai iya takawa wanda ya kamata a ce ka mutunta shi. In dai har za ka iya mutunta mahaifinka, ba za ka iya gaya mashi magana kai tsaye ba. Idan ban manta ba, a Suratul Hujurat, sura ta 49 aya ta 2, Allah subhanahu wata'ala yake gaya ma muminai a lokacin manzan Allah, sahabban manzan Allah da su Allah yake magana cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la kada ku saki, kada ku saki ku ɗaga muryoyinku fauka sautin nabi, sama da sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe Allah yake gaya musu a cikin wannan aya, an ta haɓe da amalakum, Allah zai watsar da aikinku, zai wulaƙanta aikinku, ku ba kuma san an yi haka nan ba. To idan dai har daga murya a sautin manzon Allah zai ja a watsa aikinka, a wulaƙanta aikinka, kai baka sani ba, to me ya ja maka wannan? Idan muka la'akari da cewa Fir'auna ba kafiri ne ko ba san Allah yake ba, baya san Annabi Musa, amma da Allah ya tashi aika mashi manzo, saboda Annabi Musa ba manzan Fir'auna ba ne ba, a'a manzo ne na Banu Isra'ila. To amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mashi, izhaba ila fir'auna, ka je kai da dan uwanka Annabi Haruna a wurin Fir'auna, innahu daga, saboda shi yayi girman kai, yayi dagawa. Faqula lahu qawlan layyinan, sai Allah ya ce ka gaya mashi magana mai daɗi mai taushi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, ta yiwu ya wa'azantu ko ya ji tsoron abin da za ku gaya mishi. In dai Allah zai ce a gaya ma Fir'auna magana mai daɗi mai taushi, why not ba za a gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kairin nasi ba, ya fi kowa zama mai alkhairi, me yasa ba za a gaya manzon Allah magana mai daɗi mai taushi ba? Dan uwa kuma malam a fagen ilimi wanda na san kafi ne, amma hakan ba zai sa in kira kaina jahili ba, saboda ban kai ka ilimi ba. Amma tabbas wannan usulubin da ka ɗauka ba na koyarwa ba ne ba, tsakani ga Allah wannan na rikici ne na tashin hankali da Allah kaɗai ya san inda bala'i zai tsaya. Girmama manzon Allah yana da matuƙar muhimmanci a cikin addini. Kar ka wulaƙanta manzon Allah, kar ka gaya manzon Allah maganganu saboda ka ci moriyar wani abu ko saboda wasu ɗan wata aƙida da baka yi ka musguna musu ko wani abu makamancin haka. Kada manzon Allah ya zama makamin wulakantawa gare ka dan ka musguna ma wasu bayan Allah. Wannan ko shakka babu, a haƙiƙanin gaskiya ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin fasarar ihdinas siratal mustaqima. Amma manzon Allah ya fi ƙarfin a gaya mashi kowace irin magana. Idan ba za ka iya tausasa zance a kan manzon Allah ba, ka yi haƙuri, ba sai ka yi magana ba. Wannan shine abin da ni nake fahimta a matsayina ɗalibin ilimi.
Ba zan kira kaina malami ba, kuma wallahi tallahi ni ba zan kira kaina jahili ba, dan ban ga dalili ba. Ni ɗalibin ilimi ne, ina karatu, ina neman karatu daga nan har illa ma sha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Amma manzon Allah ya fi ƙarfin a gaya mashi kowace irin magana, wannan ko shakka ba na yi. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Allah Ubangiji ya samu shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙa mashi falalan nan ta ranar kiyama wadda babu wanda zai iya yi sai shi manzon Allah din. Ai akwai hadisai sun gabata, manzon Allah ya faɗi, Allah ya ba mu labari. Annabawa za su zo, za mu je a gaban annaba muna ta neman ceto, wallahi ba za su iya yi ba. Sai Allah subhanahu wata'ala zai ba mu manzon Allah, manzon Allah zai je sujjada a gaban Allah ranar kiyama. Sai ya ce masha, dago kanka ka roƙi ni kake so ka roƙa ni. Manzon Allah zai roƙi abin da zai roƙa na ceton musulmai, kuma manzon Allah subhanahu wata'ala ya ce mashi ana laha, ana laha, ana laha. Manzon Allah zai faɗa mana ana laha, ana laha, wannan dama rana ce gare ni take, ni ke da wannan ikon, ni ke da shi. Allah kuma ya bashi ceton, kuma manzon Allah zai yi ceton, kuma muna so mu shiga ceton. Menene tun a duniya kana gaya manzon Allah baƙaƙen maganganu, kana tunanin zai cece ka? Allah ya sa mu dace, amin.